Irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraron gidan rediyo Duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka a cikin shirin Kafarka Mai Gida na kowace ranar Atinin, Talata, Laraba, Alhamishi, bakin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. Gashi Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki wanda ba roƙon kowa, Allah gagar misali wanda yake misali, mai cikakken iko, Allah kadirin ala kulli shay'in. Allah ya ga dama mun iso a wannan zaure don gabatar da wannan shiri na Kafarka Mai Gida.
Kai za mu shiga a cikin littafin nan da muka ja birki a jiya in ban manta ba. Wala Allah na san kuna nan riƙe da sautin gidan rediyo Duniya. Allah sarki. Abin da yake faruwa a cikin wannan janibin littafin, masu sauraron mu, shine labarin. Labarin ya daɗe yana tattauna wasu maganganu a rayuwarsa. A wa nake magana a nan? Shine mai suna Mudi. Yanzu lokacin da mai suna Alhaji Kalta ya tafi wurin Mudi, Alhaji Kalta bai ji da daɗi ba, ba faɗa ba zagi, amma ya ga abin da ya fi ƙarfinsa. A lokacin da ya fito, idanunsa na raɗaɗi, suna fidda hawaye, sannan ga ƙanshi ya ishe shi, ƙanshin da baya da daɗi. A zamanin nan ɗan ne ya rako sa, ɗanwa shi kan ɗan Mudi wanda aka ce masa Usman. A lokacin nan shikenan ya zo a gurin motarsa mai suna Alhaji Kalto. Alhaji Kalto ya shiga a cikin mota, kunna motar ya zama masa wahala. Yanzu a lokacin nan shikenan yaron ya ce masa, "Allah ya kiyaye Alhaji, a sauka lafiya." Amma bai amsa ba, ya kalli yaron. A lokacin nan ya ce, "Usman a sunanka?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "Wannan lalura ta babanka, me yasa ba ku kai sa asibiti ba?" A lokacin nan sai yake cewa, "Na ji wata rana kuna waya da shi," in ji Usman, "ka ce ka tafi asibiti, ka samu lafiya?" A lokacin nan sai ya dirum da ido, ya ce, "Ka san ba ni da lafiya ne?" Ya ce, "A'a, kai na ji kana faɗa. In ka samu lafiya, alhamdulillahi, shikenan sai mu ga yadda za mu yi mu kai sa asibiti, shi ma ya samu lafiya." A lokacin nan sai Usman yake cewa, Alhaji Kalta ya ce, "Na'am. Duk wanda ya taɓa Allah sai ya ga Allah a wurinsa. Ka san abin da ya sa ni faɗa haka? Wai ba gashi za ka gani da ido ba, sai ya gwada maka ikon shi." A lokacin nan shikenan sai ce, "Kai, ya kake irin wannan magana?" Ya ce, "Na san babana mai laifi ne, na san kai ma mai laifi ne, amma laifi bai hana ka nemi abinka a wurin mutum. Gaskiya ne, amma yanzu babanmu ba yi da kuɗi, kuma lokacin da kuka aikata wannan al'amari ba wanda ya sani sai Allah. Ai ka ji matsalar kenan. Idan za ka yi abu sai ka yi tsammanin wai kowa bai gani ba. Ya za ka yi da idanun Allah kenan? Ya za ka yi da jin shi da ganinsa?" La ilaha illallah Muhammadin Rasulullah. A lokacin nan sai ya ce masa, "Wannan al'amari naka da na babanmu al'amari ne wanda yake saƙo ne a cikin al'umma." A lokacin nan sai yake cewa, "Uba ne mutum, ubansa kowane iri ne, sunansa ubansa, shi yasa nake zaune a